Idan dai ba a manta ba, a cikin watan Fabrairun bara ne gwamnatin da ta gabata a jihar Zamfara ta umarci ɗaukacin ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da su kwashe nasu ya nasu su bar jihar nan. Gwamnatin dai ta ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda dalilai na tsaro, sannan ma ta yi zargin cewar da dama daga cikin ƙungiyoyin ba su da rijista da hukumomin da lamarin ya shafa. To sai dai gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta soke wannan mataki bisa abin da ta kira gagarumar gudunmawa da irin waɗannan ƙungiyoyi da hukumomi masu zaman kansu ke bayarwa ga ci gaban jihar ta fannuna daban-daban. Kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jiha, Abdulmalik Abubakar Gajam, shi dai ne ya tabbatar da hakan a wata ziyarar aiki da ya kai a ofishin gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu ta jihar Zamfara da ke nan Gusau.
To duk da muna girmama gwamnati kowace iri ce, amma mun ta diba mu ga tsare-tsaren da suka bi na sa wannan dokar ta ɓaci akan waɗannan ƙungiyoyi, sai muka ga babu wani dalili kwakwara da zai sa an hana gabaki ɗaya ƙungiyoyi. Laihin wasu 'yan ƙananun ƙungiyoyi ba zai shafi ƙungiyoyi gabaki ɗaya. Sannan idan aka diba alherin mutum, ana diba alherin mutum ya ga sharri, musamman idan alherin shi ya yi yawa.
Abdulmalik Gajam, wanda ya bayyana gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara a matsayin abokiyar aikin ƙungiyoyi da hukumi masu zaman kansu, ya ce gwamnatin ta dukufa ga yin ƙarfin ƙawance da su ta ɓangarora daban-daban don ciyar da jihar gaba. Kwamishinan Tosiri ya kira gare su da su kasance masu bin doka da oda.
Abun kawai da muke kira ga waɗannan ƙungiyoyi, akwai ƙa'idoji na jiha da za a yi tabbata an cika su kafin a fara wanzar da waɗannan al'amura. Don Allah mu muna buɗe, ministirin mu da duk wata wadda take hulɗa da ire-iren mu, buɗe muke da duk ku zo, duk abin da za mu taimaka muku da shi za mu taimaka muku da shi.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba a jihar Zamfara, Ibrahim Tudu, ya bayyana ziyarar a matsayin buɗe wani sabon babi ga ayyukan ƙungiyoyin da ba na gwamnatin ba a jihar Zamfara.
Duk abin da mun ka san da muna da ilimi a kan shi, za mu taimaka ma gwamnati, kuma za mu jawo ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke da kuɗaɗe za su taimaka ma jihar Zamfara, saboda in ba su ga NGOs cikin haraka ba, to su ba su yadda.
Ziyarar kwamishinan dai ta samu halartar jami'an ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da ke jihar nan na fannuna daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau,